To, ka san maganan siyasa, mutane ba su san kundin tsarin Najeriya ba. Gwamna executive gwamna ne. In na gana ma zan tsaya a waje wata 5 ba na faɗa majalisa ba, ban faɗa muku ba, doka ne ta bani dama. In na wuce ran gadi shine zan nema majalisa na jiha ta yi magana. To yanzu idan na tashi na ce na aika mataimaki na India ya je ya wakilce ni a wani wuri, kakakin majalisa na tura shi China wakilce na wani wuri, ni ma na tashi na tafi Misira ko na tafi America yi wani abu, ba ya magana nan ba. Kuma sau nawa ake haka da gwamna da mataimakin shi, kowa ya hanyar shi? Shugaban kasa ma da mataimakin shi, shugaban kasa na Ingila, mataimakin shi ya tafi AU meeting. Ai mulki ba wai cewa sai ka zo na a kujera dindindin na ɗaure ka da igiya bane, ba haka bane mulki. To suna maganan su ne na adawa da rashin sani. So da haka wannan abin ba zai ja mu baya ba. Mu musulmai ne, kuma a cikin mu da ni da mataimakina babu wanda ba musulmi ba. Inda ba addinin mu daban-daban ne, za a ce to shikenan. Yana ya zo a cikin tafiyan Amirul Hajji, yana cikin kwamiti da ya jagoranci jihar Neja zuwa aikin hajji da alhazanmu. Ni kuma na zo a matsayina na Muhammad Umaru Bago Alhaji, nema gafara wurin Allah. To ka ji magana kenan. Kakakin majalisa shi ma ya zo ba akan kakakin majalisa bane, ya zo ne akan shi Abdulmalik Sarkin Daji ya aikin shi. Saboda haka wannan abun ba wani magana bane, amma mutane suna neman magana a ta magana ta magana, so ana neman korafi. Mu dai sai mu straight ne. In an ga dama ta korafi, ba zai canza komai ba. Ba wanda abin da za faɗa da zai sa dare, duk saurinka da hanzarinka ba za ka sa dare yayi ba.